Yanayin rayuwa mai daɗi, kullum zai so kasancewa da ke, ba wai sai za a yi sex ake yin kiss ba, a'a, ki sabar wa mijinki da shi don yana da matuƙar mahimmanci da kuma wasu sirruka masu ma'ana da tasiri daban-daban, musamman lokacin fita har ya je ya dawo yana cikin tunani da kuma mararinki a ko da yaushe a cikin zuciyarsa. A kan miji ba malam ba boka, ke za ki gyara mijinki don jin daɗin kanki da kanki da kuma gudanar da rayuwa cikin sahihanci da jin daɗi. Idan kuna tare da shi, kina tare da mai gida, kar ki zama mai zama nesa da shi, ki zauna yanda jikinku zai ringa gugar juna. Domin ba abin da ke ƙara shaƙuwa kamar body contact, wato gogayyar jiki. Idan kun kusanta, ki langaɓe masa tamkar baki da lafiya. Ko da kuwa lafiyarki ƙalau, akwai abin da Bature ke kira da subconscious mind, ko da lafiyarki ƙalau, zuciyarsa za ta kasance cikin waswasi da jin raɗaɗi na kasantuwar da ya ganki a ciki. Ba zai sami natsuwa ba in ba ya ga kin zama daidai ba. Ko da kin kwana biyu, ki buƙace shi ya ware maki ko da awa ɗaya ne a cikin lokutansa da niyyar kina so ya koya maki wani abu wanda baki sani ba na rayuwar aure. Dalilin haka, tamkar ka bai wa ɗan makaranta assignment, ba zai cire ki a cikin zuciyarsa ba har sai ya sami abin da zai faɗa miki ko kuma ya aikata miki. Kin ga kin bai wa zuciyarsa aiki, ba shi da wani lokaci da zai yi tunanin wata a cikin zuciyarsa. Kafin mai gida ya ci abinci, ki tabbatar kin caɓa kwalliya, kin shirya tsaf, domin hakan zai ba shi damar cika tumbinsa. Kwanciyar aure ba dan namiji kaɗai ake yi ba, ke ma kina da taki sha'awar, yana nasa ke ma kina naki, in ya taɓa can ke ma ki taɓa can. Idan ya matsa nan ko caf ko can, idan kika sakar masa jiki abin ba zai yi armashi ba, amma idan aikin ya zama na mutum biyu za ki ga fa'idar haka. Namiji yaro ne sai da rarrashi, yanayin tafiyarki kar ta zama tamkar ta masu noman dankali, yangar da mata ke yi a waje ba ƙugu suka fi ki ba. Ba kuma nonuwa suka fi ki ba, jujjuya su ki samu lada, idan kika bar su a cikin kaya ba abin da za su amfane ki da su. Komin ƙanƙantar abin da zai sa mai gida ya ce Allah ya miki albarka, kar ki raina. Wacce ta maida mai gida uba ita ce sarauniya a cikin mata, mata Allah ya mana albarka. Kar ki yadda wata ballagaza ta zo ta raba ki da uban 'ya'yanki. Sai ki ga an auro yarinya sa'ar ƙanwarki ta zo ta hargitsa maki lissafi. Kasance mai amfani da kalma ko lafazi mai tayar da sha'awar mai gida, ko da kuwa ba abin da ke cikin ranki kenan ba. Ki bari sai kuna zaune da oga kina ɗan shafan nan, sai ki kalle sa a shagwaɓance ki ce gaskiya yau so nake yi na shayar da kai nono, cikin shagwaɓa fa kina yi kina narkewa. Ka san fa dan kai aka halicce sa, amma yara suka yi maka wayau, sai ki tuntsure da dariya kina faɗin are you ready? Wani zai yi murmushin jin daɗi, wani dariya zai yi, in kuma kuna so free da mai gida zai ce da ke shan nono sai ka ce wani baby. Sai ki ce da menene kai? Ai baby na ne, ko kana ganin ba haka ba ne in nuna maka yanzu.
Duk a cikin hikima da tanƙwasa harshe za ki dinga wannan maganganun, kina yi kina shafo banana a cikin wando. Idan kin ga alamar yana so, ki ciro bub ki bashi, ba sai lallai za a yi aiki ba. Ya kamata mu dinga faranta ran masu gida, muna kuskure, shi yasa za ki ga sun auro yara, kin ga mun zama sori. Yaran yanzu da ido ya riga ya buɗe, sai gyaran Allah, wasu tun a waje suke ƙwace mazan, za ki ga ana zo in baka nono. Domin mu tabbatar da kuna fahimtar irin saƙonninmu kuma kuna jin daɗi, shine ku danna liking, sannan ku danna subscribe, wanda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu zai iske ku.